Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai wa kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da abubuwa marasa daɗi da suke faruwa a jihar Kano, wanda hakan yake haifar da alamomin tambaya. Menene abin da ya sami jihar Kano suke kuma ƙara zama ƙalubale ga gwamnatin jihar Kano, gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf? Shine batun kashe-kashe da hare-haren ta'addanci. Amma game da hare-haren ta'addanci, rahoto ya fito da zafi-zafi a jiya cewa a kusan rahoton yau ya faru, amma kamar abin ya faru ne a jiya, cewa 'yan bindiga sun je ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano, wacce tsakanin ta jihar Kano 'yan kilomitoci ne kaɗan, tana cikin jihohin da suke dab da shigowa ƙwaryar birni, ba ta ɗaya daga cikin jihohin da suke a nesa. To amma 'yan ta'adda sun je sun yi garkuwa da mutane. Duk da yake gabanin ma akai harin, na ga wani shafi wanda ya shahara wajen tsokaci game da irin waɗannan matsaloli kafin su faru, kamar yana da wata hanya da yake samun bayanai a Facebook, ya yi ikirarin cewa al'ummar jihar Kano su shirya, ga 'yan ta'adda nan kusan babura kusan 20 sun nufaci tsakanin Dayi da Gwarzo. Wannan tun gabanin akai harin na ga rubutun Facebook. Yana da kyau in nuna muku ku gani don ku tabbatar da abin da nake gaya muku.
Tun a jiya, sama da awanni 20 da suka gabata, na ci karo da rubutun da shafin Kwamar Yarima BK ya yi, inda yake cewa yankin Kano ku zauna cikin shiri a wannan dare. Yanzu nan muka samu rahoton tsallakawar wasu barayin daji kimanin mashin 20 tsakanin Ɗan Janku da Dayi, Malumfashi Local Government, sun yi gabas. Muna kira ga al'ummar yankin Gwarzo ta Yamma har zuwa yankunan Shanono, musamman dakarunmu, a zama cikin shiri. Muna addu'ar Allah Ta'ala ya kame hannayensu, ya hana su cutar da kowa, ya sa ajali ya fito da su cikin daren nan. Duk a kashe shegu barayin banza. Kwamar Yarima BK. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka muka ci karo da shi wannan rubutu tun a wancan lokaci, kuma tun a lokacin na yi wato saving ɗin shi wannan rubutu. Daga baya sai ga shi wannan abin da suka yi aka ji tsoro ya faru. Waɗannan maɓannata dai mashin 20 su ne suka yi wannan takaddama. To bayan nan, bayan wannan abu ya faru, Kwamar Yarima ya sake ɗauko rubutu, ya sake magana akai, inda ya ce yan ta'addan da muka ba da report ɗin tsallakawar su daren jiya wayewar garin yau tsakanin Dayi da Ɗan Janku da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, muka ce sun yi gabas, har muka yi kira ga al'ummar yankunan Kano su zauna cikin shiri, musamman Gwarzo da yankunan Shanono. Yankin Lakwaya ta ƙaramar hukumar Gwarzo suka je suka koro shanu game da yin garkuwa da wasu mata. Muna addu'ar Allah Ta'ala ya kuɓutar da su cikin aminci. Haka sama da awanni 10 kenan tun da safe shi BK ya rubuta wannan a shafinsa, wanda shafi ne da ya shahara wajen nakalto ko ba da bayanan sirri game da fitowar 'yan bindiga, tare da nakalto hare-haren ta'addancin da suka kai da sauran bayanai da suka shafi na sauran jami'an tsaro da jami'an tsaro suka samu akan 'yan ta'adda.
To wannan fa rubutu, kamar da na ambata muku, an yi shi gabanin kai harin da ɗan lokaci, kuma daga baya ta tabbata 'yan bindiga ɗin sun je sun yi garkuwa da mutane a wani ƙauye a ƙaramar hukumar Gwarzo. Ba shakka wannan musiba ce ta samu jihar Kano da kuma ya kamata a tashi tsaye. Duk da yake gwamnatin ta hoɓɓaso ta kuma yi ƙoƙari, halin da ake cikin zo akwai kwamitoci da gwamnatin jihar Kano take samuwa, misali kwamitocin da za su iya daƙile hare-hare a jihar Kano saboda ƙalubalen da ake fuskanta, misali a tashoshin mota da sauran guraren taruwar mutane. Hakika ba gwamnati kaɗai ba, su kansu talakawa suna buƙatar su taimaki gwamnati da bayanai da kuma ba ta haɗin kai cikin duk abin da ta buƙata domin daƙile matsalolin. Sai abin da ya shafi addu'o'i. Game da wancan rahoto da ya fito gabanin kai harin cewa ga sunan sun taho, zai haifar da tambaya: me zai hada jami'an tsaro su daƙile harin matuƙar ta bayyana cewa za su zo tun kafin su zo wajen? Muna da masaniya cewa 'yan bindiga sukan iya rubuta wasiƙa su aika su ce za su je wani guri, kuma jami'an tsaro ba su iya ɗaukar komai ba. Wannan ba komai yake fassara mana ba sai gajiyar gwamnati da rauninta wajen samar da wato ingantaccen tsaro a cikin ƙasar. Sojoji da 'yan sandan Najeriya, babban barazanar da suke fuskanta shine wato ƙarancin kayan aiki. Ba su da cikakkun kayan aikin za su iya faɗa da 'yan bindiga yadda ya kamata. Wani yana cikin matsaloli. Daga cikin matsalolin akwai rashin cikakken umarni, kamar da suka sha yin kuka da hakan, yayin da su kuma 'yan bindiga suna da manyan makamai. Kuma menene dai, a wannan matsala tana buƙatar talaka ya addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a akan Allah ya mana maganin maƙiyanmu. To kusan dai wannan shine hari da ya fi shahara, duk da cewa akwai batutuwa da suka shafi 'yan bindiga da rahotannin su ke fitowa. To amma dai wannan shine abin da aka sani aka fi magana akai a yau ɗin nan. Baya ga haka sai batu na biyu, yawan kashe-kashe akan ɗaiɗaikun mutane. Na san ba manta da abin da ya faru a jihar Kano ba da jimawa ba, Inda aka je Tudun Yola, aka je aka kashe wasu matan aure guda biyu, aka ma ƙona su da ransu, wanda a lokacin mun yi tsokaci mun ce gurin da abin ya faru kusa da masallacin Dr. Ahmad Bamba. To yadda muke gabatar da karatun littafin Alkaba'ir, to a lokacin ɗaya daga cikin ɗalibai yake gaya min bayan kammala karatun, ai wannan abin ya faru ne ma a gidansu, domin ya faru ne a gidan kanan mahaifinsa ne ko mahaifi ma na dai gidan ɗan uwan mahaifinsa, na'am, kanan mahaifinsa ya faɗa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya faɗi yadda suka je suka samu waɗannan gawawwaki da abubuwan da suka faru. To haka wannan abu ne da kusan zan ce kusan ya kasance na farko. Bayan shi sai kuma irin waɗannan abubuwa suke ta fitowa a jihar Kano. Duk ma dai an koma zuwa, ina zato a ƙaramar hukumar Kumbotso ne, a wani yanki ko a Maidile ko wajen dai tsakanin Maidile, Sabuwar Gandu, Dan Maliki, a wannan ɗan taƙi ne, ba zan iya tantancewa ba a yanzu da nake magana. To amma za ku ji a cikin bidiyon da zan saka muku. Ala iya halin, mace ce aka je aka same ta aka kashe ta. An kashe wannan mata, an kashe yaranta, kuma an kona gawarsu. Kamar da Freedom Radio Najeriya suka saka wani takaitaccen bidiyo wanda aka zanta da wata ɗaya, ko mu ce wata daga cikin dangi na su waɗannan mamata, tana bayanin yadda al'amuran suka kasance a taƙaice.
Ana dai zargin lamarin ya faru ne daidai lokacin da ake sallar Juma'a, inda ɓata garin suka shiga gidan marigayyar tare da aiwatar da kisan gilla, kamar yadda makotanta suka shaidawa Freedom Radio.
Ta an samu wasu sun shiga ciki, sassare ta, sun kashe ta da ita da ɗanta, sannan kusan banka a gidan wuta.
Kamar an iya gano ta yaya suka shiga?
Eh, to gaskiya babu wanda zai gane ko ta suka shiga, tun daga gaba ɗaya ma zaman lafiya ƙalau ke da ita da mijinta, babu wani matsala gaba ɗaya mu a junanmu.
To an sanar da mahukunta?
Eh, gaskiya sun zo jiya dare da DPO ɗin makon botsa ya zo jiya.
Misalin ƙarfe 8 na dare sai mijinta ya bubbugo ƙofa, ya ce matar gidan nan bata ban muku mukulli ba. Sai na tashi na je, sai ya ce min to ta mutu. Sai na fara kiran wata makociyar mu tana ta buɗe gidan, muna shiga na kanta a sare, shi ya ce ta ƙone ne. Sai na muna da wani makocin ɗan sanda da ya zo shi ma sai ya ce shiryayye kisa ce, ba ƙuna ba ce ba kawai.
Amma ba ku ji wani alaman shiga ba?
Babu wata alama da aka bari, babu ƙauri, babu hayaƙi.
Kuma ba ku ji ihu ba?
Babu. Mijin ya ce an rufe windo, an rufe tagogi.
Ba ta taɓa baki labarin cewa ta samu matsala da wata ko wani ba?
Bata da abokin faɗa. Mace ce ta gari Maman Kale. Bata taɓa faɗa da kowa ba tun da take a nan.
Ɗaya cikin 'yan uwan mijin marigayyar ta bayyana yadda suka samu wannan labari.
Shi mijinta shine wana, uwa ɗaya uba ɗaya, ni nake bin sa. Ya yi mana waya 7:30 dai zuwa 8, ice mana na dare, ice mana mu zo gidansa, mutane sun shiga gidansa, bai san me ya faru ba, ya zo ya gansu da a kwanci. Shine sai muka ce to muka taho, kafin mu zo muka tarar makota sun cika.
Sai muka zo me ku gani?
Sai muka tarar da jami'an tsaro an cika da mutane, an hana shiga ma lokacin jami'an tsaro suna ta bincike. Shine sai aka ce mana ai mun tara su kuma sassara ta aka yi, sannan aka sa wa gidan wuta.
Ita kaɗai ce?
A'a, ba ita kaɗai bace ba, tana da ciki ɗan ƙarami, sannan kuma akwai ɗanta watansa 18. Saboda tana ɗan siye da siyarwa, muna tunanin kamar ko buga mata aka yi ta buɗe.
To akwai wani abubuwa da aka tafi da su ne ko kuwa?
Eh, an tafi mata da raguwar kayan lefenta da bata gama ɗinkawa ba, da TV plasma, sannan shi ma kayan sawarsa duka an ebe.
Sai dai mataimakin shugaban ƙungiyar ci gaban yankin da kuma inganta tsaro, Alhaji Hamza Ahmad, ya ce suna bakin ƙoƙarin su wajen tallafawa harkokin tsaro, har ma sun samar da ofishin 'yan sanda, amma har yanzu ba kawo jami'an da za su yi aiki ba.
Duk abin da za mu yi na a zauna lafiya, mu mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, har samar da police station muka yi guda a dan Sabuwar Gandun nan. Sama da shekara 2 an yi handing over ga hukumar 'yan sanda, amma har yanzu sun ƙi su kawo jami'an da za su zo su yi aiki a wannan guri. Muna jin tsoron kada jama'a su fara ɗaukan doka a hannunsu. Ku yi abin da ya kamace ku. Muna yi muku addu'a kullum, Allah ya baku nutsuwa, ya baku ikon riƙe mu da amana, amma kuma kuna yi mana sakaci cikin abin da muka baku. Muna kira ga mutane su kwantar da hankalinsu, mu ci gaba da yin addu'a, mu koma ga Allah, shi ita kaɗai ce mafita. Ba mu da wani abu da za mu iya yi.
Kan wannan batu ne muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano ta wayar hannu, sai dai mai magana da yawunta CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce a bashi lokaci zai bincika lamarin, kuma har zuwa hada wannan rahoto bai yi martani ba. Ko a makonnin da suka gabata an zargi wasu ɓata gari da hallaka wasu matan aure biyu a unguwar Tudun Yola. Haka zalika an hallaka wani magidanci ta hanyar amfani da wuka bayan haura masa gida da ke Gaida Geza cikin ƙaramar hukumar Kumbotso. Abba Isa Muhammad, Freedom Radio.
Sai wa masu kallo, Allah muku rama, wannan ba ƙaramin mugun abu ba ne wanda ya sa a cikin al'umma. Kuma ban gamsu da iya abin da mutanen unguwar suka faɗi na cewa wata hukumar tsaro a unguwar sun ci suna ta ƙoƙarin inganta tsaro, kuma sun kafa gina kamar ofishin 'yan sanda, amma ba a kawo musu ba. Ban gamsu da iya bayanin su ba, duba da kasance su fararen hula ne, suna nasu ƙoƙarin, Allah saka musu da alkhairi, kuma hakan abu ne mai kyau. Abin da fi buƙata shine wani irin bincike jami'an tsaro suke yi domin gano shi kansa ainihin mai wannan Mugun laifi. Mun ji dai sun tafi da wayoyi, wanda hakan yake nuni da cewa waɗanda suka yi wannan abin sun haɗa tsakanin ta'addancin da suka yi da sata. Duka waɗannan rahotannin guda biyu na kisa tare da ƙuna suna ba da alamar tambaya: anya hakan ba shi da alaƙa da wasu ƙungiyoyin asiri? Dole ne gwamnati ta dawo cikin hayyacinta, ta tsananta bincike, ta kuma fara kaman bokaye. Yanda jami'an tsaro suke bi gida-gida, gidajen giya suke kame don gudun cewa nan ne mafakan 'yan fashi, to ya kamata su riƙa kama bokaye, domin bokaye su ne tushen matsaloli. Sannan kar a manta, kar gwamnati ta manta cewa ko bokaye da suka share a social media, suna nan yanzu a TikTok suna tallata hajarsu ta bokanci. Kamata a bibiye su, inda dama gwamnati ta sa a riƙa rufe asusunsu. Duk wanda zai tallata bokanci ba shi da wannan yancin. Gwamnati ta reporting da kanta, ta ɗauki matakan da za a riƙa rufe irin waɗannan shafuka, domin bokaye akwai zargi mai ƙarfi su suke hasala irin waɗannan abubuwa. Labari na uku shine zai fassara duk abin da muka faɗa, shine kuma ma dai a jihar Kano an sake samu a unguwar Hotoro wani ɓata gari ya samu ladanin masallaci ya kashe shi, ya yanke masa maƙogwaro, ya cire maƙogwaro. To bayan ya tafi an zargi shi ne, yayin da matasa suka fara bincikar sa, an ce sun samu maƙogwaron wannan lada ne a cikin aljihunsa. Hakan ce ta sa su ma suka haɗu suka yi rubdugu suka kashe wannan mutumin. Duka daga sanda ya kashe wanda ya kashe da lokacin da aka kashe shi, lokaci kalilan sai ga gawawwakin su gaba ɗaya a jere a mutuwa ne, kamar da za mu ji a cikin jawabin da Abdullahi Haruna Kiyawa yi.
To jama'a, assalamu alaikum. A yau ranar Litinin 15 ga watan 12 na wannan shekara ta 2025, mun samu rahoto mara daɗi daga unguwar Maraba da ke nan cikin garin Kano, daga wani masallaci mai suna Yusuf Garko, wanda a wannan masallaci muka samu rahoton cewa an yanka wani ladani mai suna Malam Zubairu, wanda kuma bayan an yanka shi, daga al'ummar da suka sanar da mu, matasa sun yi cincirindo sun bi wanda ake zargi, shi ma sun haike masa, inda kuma jami'an tsaro suka samu waɗannan mutane guda biyu a kwance wanda aka ɗauke su. Shi wanda ake zargi ɗin sai aka samu maƙogaran ladanin da aka yanke a aljihunsa, wanda kuma aka tafi da su asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke nan cikin garin Kano, wanda kuma likita ya tabbatar da cewa sun rasu, wanda kuma aka ajiye su a wannan wuri domin gudanar da binciken ƙwararru na likitoci. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ba da umarnin gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan wannan lamari, da ganin cewa kuma duk wanda yake da hannu ya zo hannu. Wannan rana tana ƙara kira ga al'umma akan cewa a ba wa jami'an tsaro haɗin kai a daidai lokacin da ake ci gaba da wannan bincike. Haka zalika muna kira ga al'umma, duk wanda ya san yana da wani bayani da zai taimaki wannan bincike, to zai iya zuwa ba tare da an nuna shi an ce na ba ne, domin taimakon tsaro gaba ɗaya. Da fatan za a ba mu haɗin kai. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.
Kaga ya haƙuri, ko ai hakin ku ake nema, in ba da haka ba ta yaya za a yi gwamnati?
An masallaci aka yanka ƙoƙarin sa kashe shi. Kan gindin
Kuma uba yake a gurin. Hatta yanzu ne unguwan na ka wannan magana. Hatta yanzu ne unguwan nan. Hatta yanzu ne unguwan na ka.
Wallahi ba ma kura ba.
Baki ne fa. Baki ne fa. Baki ne suke zuwa suke kashe mana yan unguwa. Da asuba ba. Da asuba ba. Makogaro ba suke zarewa fa.
Suna mana barazana da
Ranar nan banza mu da bi, aka manta ne wallahi. Mu ba yan gwam kansu da zama da ban ƙarya ne.
Sanda suka zo, me ya faru daga nan?
Dama akwai wani zaman doya da manja tsakaninsa da shi ladanin, ko kuwa shi ladanin ya yake?
Mutumin kirki ne sosai. Mutumin kirki ne, ba ruwansa. Ai ɗauki ɗaiɗai suke. Sun jima dama suna yi.
Kuma kashe wani aka yi, kuma kuɗi aka biya su suka zo. Ɗan mafiya ne.
Ɗan mafiya ne ba, ɗan mafiya ne.
Ɗan mafiya ne.
Duk mutumin da zai kace kai zare ma makogaro.
Kuna zargin za su amfani da sassan jikin nashi ne?
Makogaro ba ka zare
Suka zare mai fa.
Da bindigu kuma a hannunsu. Yanzu dai yi kenan, ka kaɗe mana iyaka, za mu ci gaba da aiki. Eh mana, ka kaɗe shi iyaka.
Amma misali a can ba kun fuskanci akwai wani abu, wata halayya tsakanin ku da mutanen?
Kawai mun san zaman banza suke yi. Sai dai wasa.
To kafin faruwar wannan abu misali, a kun taba ganin wasu
Aka ce je sun kawo da harba harba ko menene? A ba ya da asuba.
Na?
Ma'aikata ne suke to.
Kamar yadda kuke gani tun dai jami'an 'yan sanda sun zo wannan wuri domin ƙoƙarin a kwantar da wannan tarzoma daidai wannan wuri. Baba, za mu so
Shi wannan ban Allah ya fito da asuba zai kira sallah. Da wani masallaci ma suka kai, akwai masallacin da suka kai hari. To da safe da ya zo zai kira sallah, suka koma wani masallacin. Shi ne a nan yana kiran sallah yake ce masa ai lokacin kiran sallah. A nan ya same shi ya buge shi, yanka shi, kama da
Amma baba, dama akwai wata ɗabi'a da kuka gani tsakanin mutanen ko
Boko Haram ne, suna da bindigogi iri-iri. Bindigogin da suka mallaka mu taɓa ganin ma irin ba. Suna nan a cikin gidan.
Ba matsala.
Ɗan jarida ne.
Press ne, press ne.
Ɗan jarida ne.
Press ne. To shi
Okay. A ku tsaya.
Yalla bai kaji abin da ke biyo baya.
To yanzu baba, misali wannan tarzoma da ta tashi a wannan yanki, me kuke tunani kenan? Kun da hankalin ƴaƴan ku misali a hukuma ta yankin ta?
Ka gane ni bako ne ma, ban daɗe ma da zuwa amma ni ba.
Cewa masu kallo, Allah muku ku duba wannan babban abin al'ajabi mai ɗaura kai, kamar a tatsuniya, kamar almara, wasu abubuwan kamar fina-finai. Rayuwar mutanen mu ne ma take ta koma kamar drama. Kaga ana yin abubuwan ban mamaki da in ba a fim ba ba a ganin su, amma mutane suna aikatawa a wannan lokacin a zahiri. Duka hakan yana da alaka da kin zartar da hukunci da gwamnati take. Irin hukuncin da ya dace shine kawar da wanda aka samu ya kisa. Shi a cikin kawar da wanda ya kisa akwai kaffe wato al'umma daga sharrinsa, kame al'umma, kame sharrinsa daga al'umma. An katange al'umma daga sharrinsa. Da zarar an kawar da shi, to babu damar yana lahira ya ce zai ta'addanci. To bayan nan, a cikin kashe wanda ya kashe rai akwai tsoratarwa ga wanda yake da sha'awayi, amma kyaliya ta sa kowa yana iya yin komai. Yanzu mutumin da zai je ya je wajen boka, boka ya ce sai ka kawo sassan jikin mutum, a da abu ne mai wahala. Duk inda kai da san kuɗi zai ji tsoron haka, sai dai ko ake samu. Amma yanzu abin yana yawa, saboda me? Zai zauna yana ta tunanin kashe-kashe ai ana yi yanzu, kuma mutum ya kashe kamar ba komai ake yawa mutum. Ba shakka gwamnatin ta kama tana hukunci kuma ana zartarwa, domin ɗauri na rai da rai da ake yanke musu. Wani a ce an yanke shi, an masa kwaɗan kwandam ne, an yanke masa hukuncin kisa, amma ma'anarsa ɗaurin rai da rai ne. Da yawa na gaya muku irin ukuba, ko kwanan nan an saki wani bidiyo a Facebook irin yadda ake cakuɗa su kusan ba sutura kirki a cikin ɗaki guda, nan ga botiki nan za a je na za su yi fitsari. Wani yana ban labarin wata yar taga ce kankanuwa, za a zo ana shan iska, in mutum ya shaka minti ɗaya sai kauce, sai wani shi ma ya zo shi ma ya kauce, haka za su kwana suna rotating. Saboda me? Saboda ba su da wata taga, ba su da wani guri. Gwamnati kuma tana musu hukuma da wannan. Da yawa wahalar prison da ake gane musu a nan suke mutuwa. Ga rashin abinci, ga horo mai tsanani. To haka wannan hukunci ne, to amma ba shi yafi dacewa ba. Hukuncin da yafi dacewa shi da a riƙa kawar da makasa. Da ana kawar da su, wallahi wani ba zai sha'awar ya shiga irin waɗannan ƙungiyoyin ba balle ya aikata. To da wannan ne nake cewa waɗannan abubuwa da suka faru akwai manyan darussa a cikin su. Darasi na farko shine gwamnati ta ɗauki darasi game da ƙin zartar da hukunci. Wajibi ne ta riƙa zartarwa domin ga yadda abubuwa suke faruwa. Darasi na biyu, akwai zargin bokaye. Bokaye sun yawa a cikinmu. Dole ne gwamnati ta ɗauki darasi game da waɗannan abubuwa wajen bincika dukkan wani boka, ta riƙa kaman bokaye kamar da take yin kame a gidan giya. Wannan kuma Hizba tana da damar yin wannan in gwamnati ta bata dama. Ita ce kudura da wannan, domin ita ce take da alaka da ilimi, ita ce za ta fi sanin waye boka, waye aka san haka. Da haka muna ba gwamnati shawara ta ɗauki wannan matakin, musamman gwamnatin jihar Kano da waɗannan matsaloli da suka kai, domin yanzu raɗe-raɗen da ake, ƙungiyoyin asiri suna ƙara yawa. Ina ji ko a Gombe ne, a wata jiha, an ce yara suna ta shiga wasu ƙungiyoyi. Akwai wata ƙungiya da ta fito, za ga yara suna gudu akan mashina, suna abin da suka dama. Ana zargin wata ƙungiya ce wai in sun yi suna yin kuɗi, wannan gudun za su iya buge kowa, su yi abin da suka ga dama, su safar gaba a cikin mutane. Wannan duk matashiya ce ta koya musu rashin tsoron Allah. Suna dan samun kaɗan kaɗan, sai a ce to ku riƙa kaɗewa. Daga nan gurin za a ce to ku je ku kai hari guri kaza, ku kashe mutum, ku yi kaza, sannan za ku samu kuɗi. Haka duk wannan kisa a ƙone ɗin, a tsananta bincike.
Wanda suka fara wannan abin ba za su rasa alaƙa da ƙungiyoyin asiri ba. Shi wannan wanda ya yanko makogaro tashi ta fito fili. Darasi na gaba da mu ɗauka shine makashi ya daina murna da ya kashe wani, domin galibi tsakanin kano da kashe ɗan take ne. Yanzu mutumin da ya wannan aika aikar, inda ya san cewa idan ya kashe shi tsakaninsa da shi 'yan awanni ne shi ma za a kashe shi, zai aikata? Ba zai aikata ba, ba zai aikata ba. To gashi yanzu ya kashe shi, da shi da shi ba a san wa za a fara binnewa tsakaninsu ba. Duka sun mutu, kuma za su haɗu a wajen Allah ya tambaye shi, ce Allah tambayi wannan me ne ya kashe ni. Zai je wa Allah da zanubin ya kashe wani rai bai ji ba bai gani ba. To ba nan ba ne bala'in, ya mutu mushriki. Duk mutumin da ya mutu yana tsafi ya mutu mushriki, hukuncinsa shine wutar jahannama, yana mai dawama a cikin ta. Akwai asarar ta wuce wannan saboda abin duniya mutum ya halaka lahirarsa? Darasi na gaba ya ɗauka cikin waɗannan rahotanni shine yadda al'umma suka fara ɗaukar doka a hannu. Mun ga abin da ya faru a wata ƙaramar hukuma, ina ji a Katsina ne, 'yan bindiga suka je su kai hari. Bayan sun kai hari a Zamfara ne, bayan sun kai hari sai suka sace mutane. Sun zo wucewa ta wani ƙauye, mutanen ƙauyen suka tare su, aka yi gumurzu da su, ƙarshe suka tsere, amma sun ci nasarar kama mutum ɗaya. To da suka kama mutum ɗayan, sai suka je saman tanki suka rataye shi. Ko wani tanki a garin, to saman ƙarfen tankin suka hau suka rataye shi. Na saka muku hoton a Facebook, a group na WhatsApp, kuma yana yawo a Facebook, duk duniya ta gani yadda aka rataye wannan ɗan ta'adda. To ba shakka mutane sun fara fusata. Ga na biyu an yi a jihar Kano, an kashe wanda ya kashe yanke wannan makogwaro. To bayan shi ma na ga wani wanda ake zargin mahaifiyarsa ya kashe. Akwai wani shi ma rahoto ya kamata mu haɗu da shi, shi kuma ba a jihar Kano ba ne. A shi mahaifiyarsa ce ake zargin ya kashe ta don ya ci gado, mutane suka yi cincirindo suka kashe shi.
A daren jiya ne wani yaro ya kashe mahaifiyar shi da ta tsugunna ta haife shi da cikinta, inda ya yi demanding cewa ta bashi gado, ba ta bashi ba, ya sa wuƙa ya sassoke ta ta mutu. Bayan shafa tsawon shekaru a yawon duniya, sai dai kwatsam bayan tsawon shekara 10 sai a jiya ya dawo ya ce ta bashi gado. Kafin a yi wata wata sai dai aka ji kururuwar wannan mata. Ko da mutane suka zo domin su duba abin da yake faruwa, sai dai suka ga ta faɗa cikin jini, ta ce ga garin kunan. Da mutane da dama suka yi ihun ɓarawo, aka yi a tare a tare. Kafin a yi wata wata dai mutanen anguwa sun yi nasarar dafe wannan yaro, shi ma suka halaka shi har lahira. Sai dai jami'an tsaro sun ce abin da mutanen nan suka yi sun ɗauki doka a hannu, kamata ya yi a miƙa shi hannun jami'an tsaro domin a tabbatar da hukunci daga jami'an tsaro. Sai dai wasu mutane suna cewa babu amfanin miƙa wannan ɗan ta'adda ga jami'an tsaro, mutumin da zai iya halaka mahaifiyar tsugunna ta haife shi, to wani jami'an tsaro ke buƙata? Kamata ya yi a mai hukunci gwargwadon abin da ya aikata. A safiyan nan dai an samu damar yi mata sallar jana'iza, kuma an kai ta gidanta na gaskiya kamar yadda kuke gani. Ga shi dai ana mata sallar jana'iza, inda malamai da suka halarci wannan waje suka ce wannan aiki ya samo nasaba ne daga aikin ƙwayoyi.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan nuna mana yadda mutane suka lalace wajen son duniya. In wani zai tsafi da wani dan ya samu kuɗi, wani kuma uwarsa yake hari ya kauda dan ya ci gado. Wanda kana ganin abin da wannan ya ma wata yana da alaka da shaye-shaye, subhanallah. Da haka gwamnati ta ɗauki mataki akan kin zartar da hukunci akan masu laifi. Ga irin yadda kin zartarwa ya sa mutane sun gaji, sun fara ɗaukar doka a hannu. Kuma wannan yana kama da mallakan makami ba ta hanyar da doka ta tanada ba. Misali, gwamnati in bata iya samar da tsaro ba, to ta samar da talakawa hanyar da za su kare kansu. Idan bata samar ba, ana jiya wata tsoron su riƙa mallakan makami su riƙa kare kansu. Haka idan gwamnati za a riƙa kama masu laifi ba a kashewa, to kawai mutane za su riƙa zartar da hukunci. Ai ga irin ta nan, sun kama sun kashe. Yanzu waɗanda suka kashe, zai kashe wani? Ba zai kashe wani ba. Wancan da yanke makogwaro gobe zai yanke makogwaron wani? Ba zai ƙara ba. A kusa kusa ma, ba ma a cikin kusa kusan wato Hotoro inda abin ya faru ba, a wasu yankunan ma a nesa, wani ba zai ƙara tunanin yanke sassan jikin wani ba, domin ya san an kama shi abin da za a yi masa kenan. Yadda suka fito da yayin bin mutane su kashe su ƙona, to su ma talakawa sun fara yayin in sun samu wanda ya kisa kawai kawar da shi suke yi, fit sun fille masa kai, in ƙonawa ne sun ƙona. Wanda wannan matakin da matasa suka fara ɗauka ba su ya kamata su ɗauka ba, gwamnati ita ce ya kamata ta fara ɗaukar matakin in an kama mutum ya kisan kai, kai ya ɗauki lokaci. Bai zai hana gwamnati ta koyi da masarautar Saudiya, yadda kankanin lokaci aka kama kai kisan kai aka yanke ma hukunci za a zartar, ko kai dan wane ne. To mu a nan dan ƙarshen matsiyaci a Najeriya, ƙarshen tozartacce wanda ba shi da kowane irin gata, wanda da zaka tambaye shi ma wala Allah daga cikin dalilin da suka sa ya kisa akwai mummunan talauci, so yake ma ya bar inda yake a kai shi can ya riƙa cin abinci. Ta iya akwai wannan manufar. To wannan din da zai kisa a Najeriya, ko irin suna nan burjik sun kisa a Najeriya, suna can an killace su ana ba su abinci, an kizarta musu da hukunci. Wannan fikirar da Yahuda suka kawo a gwamnatocin ƙasar mu ba za ta saka mana ba, ɓanna suke so su ɗaurewa gindi ta ci gaba da yaɗuwa. Da haka dole ne mu yi ta addu'a Allah tsare mana society mu, Mu ci gaba da kuma ɗaukar matakan tsaro a inda muke, musamman a wannan lokacin na sanyi, fitintunu suna ƙara yawa. Dole ne a riƙa ɗaukar matakan tsaro, kuma lallai lallai ne dole ne mutane su riƙa kasancewa cikin shiri, su daina barin masu laifin kisa suna sha da laifin kisan su, har suna zuwa suna bidiyoyi, suna nuna duniya, suna alfahari da haka. Duk wanda ya kisa ba shi da hukunci sama da ya bar duniya. Babu zaman lafiya idan gwamnati ba ta riƙa zartar da hukuncin kisa ba. Da haka madalla da matasa, madalla da ƙoƙarin da matasa suke na samarwa da yankunan su tsaro. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.